Shena ga ka a wajen wannan taro mai albarka, taro na ƙara juna sani na wannan da'ira mai albarka ta sha'iran Annabi.
Alhamdulillah ba.
Kusan duk shekara ana samun halartar wannan taro.
Gaskiya ne.
To amma
Shekara kusan 6 kenan ko 5 ne.
Shekara ta 7 kenan.
Ma Wanda aka yi dai mu da mu ake yi Insha Allah.
Yawwa. To wani irin ci gaba aka samu daga wancan shekarar zuwa yanzu?
Tun daga baya dai lokacin da aka fara zuwa yanzu, za a ce duk lokacin da aka ce za a yi din, ana haure matakin farko ne, daga na biyu ya na ɗaya, na biyu ya fi na ɗaya, na uku ya fi. Dan gaskiya kullum ci gaba ake samu, ana ƙara wayar da kan mutane waɗanda ma ba su fuskanci me ake yi ba, suna ƙara fuskanta kuma suna gane me ake yi. Alhamdulillah, wannan ya tabbatar da cewa abin da ake yi karɓaɓɓe ne, hadaran Allah da Annabi suna karɓarsa. Alhamdulillah.
Kasidar ta zo da sabon salo wannan karin. An tafi kai tsaye gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Sannan kuma duk wanda ya saurara zai ji baitin malamin ya zo shi ma da nasa wani sabon salon.
Allah ya ƙara
Wasu suna ganin kamar ma shi baitin an ɗauko wata irin rigima ce, tunda ana maganan man kuntu maula ne.
Gaskiya.
To me ya ji hankalin malam ya yi wannan baitin haka?
To ka sai ita sabga ta yabo waridi ne. Abin zuwa yake, da aka ce abin ya shafi ahalin gidan Annabi, to akwai abin da yake ɗan kukkulle wa mutane a cikin wannan sha'anin. To amma wannan baitin da aka yi shi zai ƙayarwa wayewa da mutane kai abin da ake nufi, su waye ma ahalin gidan Annabi, kuma ya girman su yake a wajen Allah da Annabi. Tun da ka ji har Annabi ya yi wannan magana, to kai ka san su keɓantattu ne waɗanda me ya kamata a ba su wata daraja wadda me take fauka da duk abin da yake ba su ba.
Gaskiya ne.
To wannan shine dalilin da ya ja, kuma abin da mai da na gaya ma waridi ne. In ya sauko abin da hadaran ta so ka ce kawai sai ajiyar da kai wannan abin, sai ka ji ka furta shi. To sai ka ga kai kila yadda zaka fassara abin ma ba kamar yadda wani zai ji shi ya fassara shi ba, abin sai ya bada ma'ana fiye da kai yadda zaka bada taka ma'anar. To shine dai wannan.
To malam, idan muka duba za mu ga magana akan gidan Annabi, matakin imani hawa hawa ne.
Gaskiya ne.
Misali yanzu idan muka ɗauki magana Ahlul Bait, mutane suna jin tsoron masu yi saboda gudun wasu kalmomi. To amma shi malam da ya tashi ma sai ya ɗauko babban wajen ya danna kansa.
Gaskiya.
Baya gudun wasu maganganu da za su je su dawo a kai.
To ni a nan ma ina da shawara da zan ba wa mutane. Duk wanda aka ce musulmi ne shi kuma ya yarda addinin Annabi yake yi, to bai kamata a ji yana fitar da wannan maganan ba, ta a ce wasu suna jin cewar bai kamata ana, ko kuma suna jin wani ƙaiƙayi akan ahalin gidan Annabi ba. Dai abin da nake so in dai furta a nan in ce kawai idan aka zo magana akan Annabi da abin da ya shafi Annabi, to maganan ma wane baya jin daidai akan wannan maganar, mu da muke masoya to mu shafa wannan, mu ji babu wani wanda yake inkari. In kana yi ma kai ta shafa. Mu nan da muka zo muka haɗu, to ba maganar inkari ake ba, maganar soyayya ake. Mu masoya ne, to mun haɗu a wannan inuwar kuma muna da imani akan abin da muke yi addini ne. To ka gane ba za mu so a ce wani ɗan uwanmu yana jin cewar ma wai wannan abin da ake har matsala bai wadda har za mu furta ta a bakin mu, wani wanda ka gane ko ba musulmi bai je ce kai ashe a musulman ma akwai wanda yake jin ahalin Annabi ma ba su kai a ba su wata daraja ba. Ne an ga kamar ma a musuluncin ma mutum akwai tawaya wanda zai ji wannan. To da mu bari yan uwa ko kuma wasu addinan wanda suke gefe su gane cewa a addinin namu ma muna da wani abu saɓani. Ko a tafiyar tamu, tunda a addinin za ga akwai wanda ma suke ganin Annabi ma wata daraja ta sa waye sai a hankali dai. To mu mu rufe wannan ƙofar. Yanzu in ka duba kawai ga duk za ka gani duk wanda ya zo nan fa abu ɗaya ne ya haɗa mu, kuma ya yarda da wannan, yana da imani akan wannan. To in dai muna da wannan imanin akan wannan, to ya za a ko mu ɗauko wasu 'yan tsirari waɗanda ba su kai kwata-kwata ɗin mu a ciki ba, muna biyarin da maganar su, muna magana ta wai har suna jin cewar ahalin Annabi ba su kai a magana ko a ɗaga darajar su ba ko a waye ba. Kaga in muka magana ai mun yaɗa maganar su.
Gaskiya ne.
Sai ta kai inda ma ba a tunani. Amma in ba mu zantar da su ba, muka shafe, muka tabbatar da ai yanzu ma babu su, mun karar da su. Ambassador sai mun karar da su kawai babu su.
Kawai babu su. To ba mu gan nan ka ce min ina wanda yake jin cewa ahalin annabi ba su kai a ɗaga darajar su ba, ko kuma akwai mukamin da ake faɗa nasu, eh ce ma ni ban ma san shi ba, kuma duk inda na je ban da wata alaka da shi da zan haɗu da shi. To kaga ni a wajena ma ban ma san su ba ma, babu su kai, babu su kawai. Yawwa, shi ne kawai.
To kafin mu sake ka, muna son sai an kama wannan baitin da aka yi a cikin wannan kasida.
To, man kuntu maula wa fali maula wali Ali minni wa ana min Ali abdali. Ali ya zama farali ga dukkanin ahali, babu kafin haka sirrin fatayin annabi ne.